Assalamu alaikum masu kallo da kuma saurare. A yau kuma mun sake dawowa domin ci gaba da tattaunawa tare da babban baƙonmu, wato kuma wanda aka fi sani da Alhaji Sani Muhammad Didi Anka, tsohon kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Anka. A babban baƙonmu, a cikin zamanmu da muka yi baya, bayan ka bayyana ma duniya cewa kai ba ɗan wanka kake ba, kai ɗan ainihin jam'iyyar APC ne. Kowa ya san cewa Abdulaziz Yari shi ne mai gidan Zannan Bungudu. A madadin ka kai wa'yanga 'yan wankan ga Abdulaziz Yari, sai ka kai su ga Zannan Bungudu. Bayan ba wai shi Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu ba, ko kai karan kanka Abdulaziz Yari mai gidanka ne, don lokacin Abdulaziz Yari kai ne ka riƙe kantoma na ƙaramar hukumar mulki ta Anka, kuma kai ka yi mashi algon na kantomomi na ƙananan hukumomi 14. To kuma sai ga 'yan wanka sun zo. Madadin ka kai su ga Abdulaziz Yari, sai ka ɗauke su ka kai su ga Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu, wanda muna so ka yi bayani akan wa'yannan 'yan wankan da ka ɗauka ka kai ga Abdulmalik Zubairu Zannan Bungudu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Babu shakka wanga bayani ko wanga tambaya ta yi ƙarfi ƙwarai gaske. Abin tambaya ce ƙwarai. Babu shakka ɗan banza kamar ce baya. Abdulaziz Yari ya yi mana komai. Zama na kantoma Anka, zama na shugaban kantomomi, babu shakka ba soyayya ɗaya ba, babu abin da Abdulaziz Yari bai mana ba. Kuma dole ko muna so ko ba mu so, mu kwatanta alherin da ya yi mana, wanda ya sa mun ka san loko da loko na ƙauyukanmu, sannan muka yi hulɗa kyakkyawa da mutane da yawa, har dai ni. Na yi amfani da wannan dama, na san lungu-lungu na Anka Local Government, na yi hulɗa da mutane da yawa na Anka Local Government, har Allah ya bani dama na gano 'yan uwana na jini a lungu-lungu, waɗanda nika jin tarihinsu ga babana da kuma mamata. Alhamdulillahi, Abdulaziz ya yi ɗa, kuma na godiya, Allah saka mai da alherinsa.
Amin.
To, Abdulaziz Yari ya zama gamji. Shi ko gamji yana da rahu, gamji yana da kunnuwa, gamji yana da sanyu. Ta haka duk inda ɗigon ruwa ya taɓi kunne na gamji, ko icce, ko rehe na gamji, dole zuciyar gamjin nan ta ji saƙon nan. Haka duk inda ka rataya kayanka ga rehe, duk abin da ka wa rehe, in sara ne ka yi, to zuciyar gamji za ta taɓu. In watsa mai ruwa ka yi, zuciyar gamjin za ta taɓu. In saye ka sara, zuciyar gamjin za ta taɓu. Ta haka Abdulaziz Yari ya zan gamji, wato akwai yana da rahu, yana da kunnuwa, yana da sanyu, kowane raɓi ka laɓo, Abdulaziz Yari na. Ganin ba ka iya ƙidaya yawan yaran Abdulaziz Yari masu mai hidima, masu ɗaukar dukiyarsu, masu ɗaukar soyayyarsu, su rataya ma Abdulaziz Yari, kuma duk inda wani abu ya taso, kahin Abdulaziz Yari ya je sun shahe. Don haka, Zanna na cikin rehen da ya kai ga dole a jinjina mai game da Abdulaziz Yari. Zanna Maru da Bungudu ka walƙilta. Amma yaron nan babu inda bai kai agaji ne ba domin ku so shehi, domin ku yarda da shehi, domin ku yi na'am da shehi, domin ku wa shehi addu'a ta musamman sanadiyyar Zanna. Zanna ya kai dukiya ta lungu-lungu na local government nan guda 14. Akwai su da yawa, akwai rahon da yawa, amma Zanna ya zama superb, ya zama abin kirari, abin girgizawa. Babu shakka shi muka tsammanin idan mun na laƙa shi da waɗanga magoya baya na a cikin NNPP, zai kai saƙo inda Abdulaziz Yari Kuma na tabbata shi marhi na, shi takobi na makarin shehi, kuma komai yana iya yi ba ta shehi ya ja ba. Wannan yana cikin sanadiyyar da ya sa muka auna, ba ni ɗaya ba. Kwamiti na ƙungiyar, kwamiti na mutum 17 daga local government daban-daban suka fahimci tahiya ga Zanna mu haɗa mai kaza, kamar mun kai kunna abu ziyara na mun haɗa mai.
Shin menene ya jawo ra'ayinka ko kuma menene babban maƙasudin da ya sa ka ga ya kamata a ce ka jawo waƴanga magoya bayan naka su shigo jam'iyyar APC?
Kamar yadda ka sani, a yau Najeriya da Najeriya ce ba fatan za ka auna shi a kwatanta shi da APC. Su ɗanga manyan-manyan da a cikin APC suna aka ce ma 'yan Najeriya. Kowace ƙasa ka zo, in ka je London, ka je Ingila, da ka je an faɗi sunan ɗan Najeriya, to yana cikin APC. Ta haka da gaba ka ɗauki mutum ka haɗa shi ƙorama, ka haɗa shi gulbi. So ganin APC ta zama gulbi, maimakon ɗauka kai ƙorama sai ni ƙara tura su gulbi. Sannan wannan ina tahiya da shawarori na makarabai na kowace local government. Shawarsu ita attawa. A gane ce ma APC na kai, kuma na amshi APP, NNPP, ba don komai don uwa APC hidima. Yana nan ɓoye cikin zuciyata.
Haka ne.
Ban da ikon bayyana shi domin kada a gane sirrin, amma sai ga sirrin ya bayyana ga waɗanga jigajigai na kowace local government cewa lallai APC ita dadda ce mu tahi, kuma shi ya sanadin mun ka tahi.
Kun ka shiga APC kenan, shi ya sanadi.
Mun ka shiga APC. Shi ya sanadin.
To bayan wannan kuma, ka san akwai ga siyasa akwai wani take ko a ce ƙungiyoyi na siyasa wanda in za a ci yau ga wata ƙungiya ta siyasa, to akwai wani take da aka mata wanda da an faɗe shi za a gane eh lallai tabbas ƙungiyar kaza ce. To shin akwai wani take da aka yi ma wa'yanga al'ummar da ka shigo da suwa, ko wani suna haka wanda da zarar an gaye shi ga idon duniya za ta san cewa eh lallai su ne al'ummar NNPP da ka zo da su daga local government 14 da muke da su?
Taken tahiyar wannan tahiyar tamu shine amana. Cikin bayanai na na nuna mai to ga NNPP gaba ɗaya mun cire saninta da komai mun baka.
Ta jihar Zamfara.
Ta jihar Zamfara. Abin da tsakanin kai amana. Abin da a tsakanin mu amana da adalci. In kana da amana kai kanka da adalci wanda za ka yi mana, to ka watsa shi ga duk masoyanka ko wace local government su gane amana da adalci ita kawo mu kuma ita muka buƙata gare ku. Don haka mun ka mai da sunan wagga ƙungiya daban wadda ke ba ƙungiyar fa siyasa ba ce. Ƙungiya ce mai zaman kanta, mun sa mata Amana Forum in support of Shehi and Zanna.
Wato takenta Amana Forum in support of Shehi and Zanna.
Amana
Kai dai ka bayyana ma duniya cewa kai ba ɗan wanka kake ba, amma su sauran magoya bayanka ai 'yan wanka ne. To akwai ƙalubale wanda za a su iya fuskanta ko wani abu daga ainihin tsoffin 'yan jam'iyyar APC. To wani irin, shin kana ganin wannan ƙalubalen akwai wani tanadi da kake da shi ko wani shiri da za ka yi na musamman wanda zai sa wa'innan 'yan jam'iyyar APC ba za su masu wannan kallon ba na cewa su 'yan wanka ne, wanda za su yi na'am da shi su ja su ga jiki kuma su fahimci cewa shigowar su jam'iyyar APC alkhairi ce, sun zo ne don su yi taimako gare su?
To, kafin bayyana ma wannan zan bayyana ma yadda kowace ƙungiya take ta amana. Muna da mutum 29 kowace ward. Akwai local government da adda ward 11, akwai wadda adda ward 10. Kuma kowace ward tana da mutum 29. Sannan ita local government headquarter tana da mutum 29. Waɗanga su ne shugabanni na kowace local government. Ta haka 29, 29, 11, ga kuma 29 na headquarter local government su ne suke gudanar da shugabancin Amana ta kowace local government. Sannan a nan jiha ina nan ni ne chairman, ina da makarabai guda biyar, sannan chairmomin kowace local government membobi na nawa a headquarter a cikin jiha. Sannan chairmomin nan ba wanda bai da digiri, ba wanda bai da HND, saboda su ne takara ƙarƙashin NNPP, su ne gumuzu a cikin NPC, NNPP, su na kai inda da kyat an haka da su da ƙuri'a 70 da ƙuri'a 60 40 saboda wasu mugu-mugu, ba wai don soyayya jama'a ba, ba don soyayya jama'a ba.
Ba su ci zaɓe ba.
Su waɗanga guda 14 nan, su wa'yan takararmu suna suka yi yaƙi game da NPP, sun san salon kamfen da mun kai, sun san hanyoyin da mun ka bi, wanda ana mamaki ya fata ta zo shekaran jiya, fata ɗin ta zo shekaran jiya, ga mutane kowa tururuwa kai gare ta. Kamfen ɗinmu wani kamfen na asarce wanda aka ce ma contact campaign, gida gida gida, dangin uwa na kowa, dangin uba na kowa, su aminta da kai ɗan takara ke. Abokanka na firamare, abokanka na sakandare, abokanka na kaza na kaza na wargi tare, su aminta da ce sun yadda za su bi ka. Ta kowace local government Amana Forum in support of Zanna and Shehi, kuma duk hidimar za su yi, kowa aikin zai yi mai APC, aikin zai yi yawa APC aiki, kowa karin guma ba mu jayayya in dai cikin APC na. Ba ka ba ɓangaranci, ba ɓangaranci, ba ɓangaranci.
Wato dai ainihin babu ɓangaranci, ba ɓangarancin siyasa.
Misali a waccan local government, ai akwai ɗan House Assembly can, akwai ɗan House of Rep can, akwai ɗan in ya jawo ku ya ce ku riƙa mun, ku riƙa mai ɗan APC ne nan. Aiki na ya kai. Magana in ce ma ga wani zaka mu taso ba. Local government ɗin ku ta kai ka san inda ya dacewa, kai ka san abin da ya dacewa. Duk wanda ya taka rawar gani ya yi maku abin hidima, abin da kowa zai kare a local government ɗin nan, to ku rungumai ku yi yaƙi.
Wato dai a taƙaice wagga ita ƙungiyar an kafa ta ne don ta yi ma jam'iyyar APC kacokan aiki, ba don ta yi ma wani aiki ba.
Iyakata kuwa nan. Iyakata nan.
In yanzu ɗan takara ya hito ga ƙaramar hukuma, wannan uwar ƙungiya ta local government in ta aminta da shi, ta aminta da quality ne da nagarta ta, an ba ta dama ta je ta riƙa mai yaƙin neman nasara.
Ƙwarai, Da quality da quality da nagarta ya danganta daga abin ga primary election.
Ba ta wane ce ba.
Da zarar an ce a tsaye da wani primary election, to mu ya kare mana.
Shikenan.
Da haka sai hanyoyi da dabaru na campaign mu muka san da za mu yi abin mu. Hanyoyi da dabaru.
Wato dai in na fahimta, ita wagga ƙungiya da ta shigo yanzu ta APC Amana Forum, in a ce za a iya ba ta dama, za ta iya shiryar da nata kamfe bayan na jam'iyya da ta shirya, saboda tana da nata lago daban-daban daban-daban na siyasa.
Yanzu haka akwai wata local government Amana Forum ta shirya cikinsu wanda karanto haraka lahiya. Yanzu haka sun bi asibitocin nan ƙanana sun lallaka su, ku agaza ma majinyata, ku agaza ma malaman asibiti domin su samu a samu ingancin rayuwa a cikin duniya. Wannan ka tara ilimi, baka da aikin yi, to me amfanin ajiye ilimi ga banza? Don haka sun kai amfani da wannan dama sun ka tura duk wanda ya ƙara makaranta ta harkar lahiya, sun tura su wurare daban-daban domin su taimaki ba ko kwabo. Ba ko kwabo.
Sun tura su su yi volunteer.
Haka wata lokacin government ta kama report ɗin ita ma ta buɗe azuzuwa inda yaren SS2 da SS3 suna ɗaukar lesson kyauta. Ana shirya su ya za su ya za su fuskanci WAEC da NECO duk ƙarshen NNPP.
Duk ƙarƙashin wagga ƙungiya.
Wa ka ba su, wa ka ba su. Ta haka mu aikin mu mu kare mutuncin Zamfara, aikin mu mu kare mutuncin ɗan adam, aikin mu mu riƙa ma APC ingancin nan da mun ka sani da aka gare ta sama. To muka cewa lallai mu mun iya kai mu.
To bayan mun ji wanga, duk da cewa ka taɓo wurin, amma zan so ka ɗan yi ma duniya jawabi na haɗa kai da za ka yi da wagga Amana Forum da 'yan jam'iyyar APC tsohuwa domin su haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin ganin an tabbatar da nasara ga wagga jam'iyyar taku.
Na Muna da ilimi da ladabi da ɗa'a. Duk wanda shekara guda cikin NNPP ya san ya wahala, ya san ya tagayyara, ya san ya ga baƙin ciki kala-kala, amma ya yi hankuri saboda rayuwar ta riga ta zama karɓaɓɓa. Magana ka damu da wani wani bai karɓe ka ba. Ai APC ba ɗakin kowa na ba. Ba wanda an riƙe da makullanta. Ba ɗakin kowa na ba. Taka rawar gani, manta da arziki, manta da me zan samu. Shi me zan samu Allah ya riga ya ƙaddaro ma wa me za ka zama, me za ka samu. Sai ka yi amfani da wannan dama ka jira wannan lokacin da Allah ya ma tanadi. Ba wani ba. Da haka maganar mu wa wannan APC gori bai son mu ba, me muka da soyayyarka. Amma babu za a yi a ce an tsara ɗan takara primary election. Ko ya ba mota mun bi shi, ko bai ba mota mun bi shi ba, za mu ɗauki motocinmu mu bi. Sannan kuma kahin ta kai ga shiga motoci, muna nan muna wani kamfen na zurɗe, zurɗe. Ko da lokacin ka yi, mun riga mun ga kamfen. Ba wani mutum ya kira mu ce mu yi kamfen ba. Buƙatar mu ji sauke nauyin da mun ka jiya, sannan mu nuna ma NNPP can da takkuwar shugaban mu Kwankwaso, NNPP can da ta walakantar da mu, mu nuna mata ashe mu na mu ka iyawa sun yi kure. Wannan shi ɗaya.
Wato a taƙaice, bayan ka kwaso tawagar taka an dawo APC, akwai wata fansa wadda can baya abin da an kai ga waccan NNPP, wadda kana son ka nuna ma duniya cewa babban kuskuren da NNPP ta tafka jihar Zamfara na yi ma shugabanku Kwankwaso walaƙanci. Kana so ku fara yin hukunci da nan mataki na jihar Zamfara.
Su gani ashe muna iyawa.
Su gani ashe cewa lalle kuna iyawa.
Wala ina faɗa ma irin shirye-shiryen na ɓoye. Ba magana kuɗi ba ce. Mun san ba mu da kuɗi. Boko muka wani shi, kwanya ita muka aiki shi.
Daman Bayan 'yan an ce 'yan jihar Zamfara, dama 'yan anka ana kira masu kwanyar ƙarfe.
Ba magana kuɗi ba ce. Alhamdulillah. Ta haka ba magana kuɗi ba ce. Mu dai ya za mu samu hali na mu shiga gida, gida, gida mu jawo hankalin jama'a su fahimci ni a matsayin APC a Najeriya. Waɗanne mutane na APC a Najeriya? Wane fati na ka tsammana a kusa da su? Babu. Sannan a jihar Zamfara, anya ko Allah na watsar da mu, mun zo mun kyautata shari'a. Duk irin iskancin da muka yi cikin Zamfara akwai sauƙi bisa ga wurare da yawa. Saboda me?
Sai.
Shari'a ta riga ta shaƙe mu. Har abada ɗan mace kowane ina bai mance rima. Shehi ya zo ce ba nori. Yanzu nan ya zo ya ce ba nori shehi. Kuma duk waɗannan gumke suke, kuma kowa kishin shari'a ga kai. Ta haka matsalar mu ba wata bace. Da haka dan a local government NNPP ina faɗa muku. Don a local government wani kun ga yana hasada ku, babu ruwanku. Ku dai yi abin da a cikin zuciyarku, ku yi abin da a shawarku, ku tuno baya shekarar da mun kai ta gwagwarmaya, yaƙin da mun kai, dubarun da mun kai na a ci zaɓe, Allah bai ƙaddara ba, ku yi amfani da wannan rana, wannan lokaci. Kada ku yarda wani abu ya baku shawa, wani adda kuɗi, wani ka koma gida ne ka fada, ka kai fada. Riƙa ma fati aiki, fati muku aiki, ba wani ɗaiɗaiku ba. Wannan insha Allahu, Allah cikin ikonsa zai ɗan haska ma wata tala ka samu rayuwa mai inganci.
A to masu kallo da saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, wanda bayan waɗansu 'yan lokuta kaɗan za mu dawo domin ci gaba da kawo maku waɗannan hirace-hirace. A nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu na wani ɗan lokaci.